أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. To bayan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma Allah cikin ikonsa da yardansa da amincewarsa ya sake dawo da mu wannan masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke wannan gari namu na Dukku, a ƙaramar hukumar Dukku, a jihar Gombe, a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da ƙoƙarin fassara ayoyin Alkur'ani daidai gwargwadon fahimta kamar yadda malaman tafsiri suka fassara. A yau Litinin 18 ko ga watan Ramadan na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wanda ya dace da 11 ga watan 5 na shekara ta 2020. Alhamdulillah, muna nan a cikin Suratul Juma'a, sura mai muhimmanci saboda wato a ciki ta ƙunshi umarni da wannan babban ibada da ake gabatarwa duk sati a irin wannan rana na Juma'a, wato sallan Juma'a, da kuma waɗansu bayanai da kuma hukunce-hukunce. A yau za mu tashi a kan aya ta 5. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Masalul ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha. Misali waɗanda aka ɗaura ma Attaura sannan sai ba su ɗauka ba, aka ɗaura musu aiki da Attaura sai ba su yi aiki da ita ba. Kenan wato suna da ilimin amma suka ƙi su yi aiki da shi. Kenan malami ne amma ya ƙi aiki da iliminsa. To wannan ƙimarsa ta malanta ta faɗi ƙasa warwas, mutuncinsa ya zube, kurjininsa ya kau. Don haka ba ma a cikin mutane ba, Allah ya ce misalinsu ba ka samun abin da za ka misalta irin waɗannan face ka masalin himari ya hamilu asfara, face kamar jaki ne wanda yake ɗauke da mangala na littattafai.
A ɗaurawa jaki kaya niki-niki, a wannan ɓangaren ga ƙur'ani, ta wannan ɓangaren ga kutubu sitta ko asihabu sitta, Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Ga nan littattafai na fikihu, ga littattafan kowane iri na tarihi da komai an ɗora wa jaki. To meye jaki yake amfana da wani littattafan? Shi dai jaki yana ɗauke da ilimi, amma kuma wannan ilimin bai masa amfani ba. Gara ma inda ilimi ne wanda yake na rayuwa, jaki yana iya fahimtar wannan. Amma yanzu don ka ɗaura masa littattafai, bai zai amfana da abin da ke cikin wannan littafin ba. Amma a ɗabi'ance, duk da wauta na jaki, to zai zama na cewa yau da gobe tana iya koya masa wani abu. Wata hikaya ake cewa wani yake da jaki, kuma mutum ɗan kasuwa ne, falke ne, yakan ɗaura wa jakinsa kaya ya tafi kasuwa, irin cin kasuwan ƙauyuka. To in dai tafi cin kasuwa sai ya tsallake kogi, kuma abin da yake sayarwa gishiri, sai loda wa jaki gishiri. Don haka wata rana ya ɗora, ana cikin tafiya, jaki sai ya tuntube, sai ya faɗi, kuma buhunan gishiri ne a bayansa. Ko da mutumin ne ya gaggauta wajen ɗaga shi, domin shi gishiri kana iya, waɗansu malamai suna cewa wata mace ce mijinta ya ce mata ta nemo buhu a cike da abu, kuma ta ƙarar da shi ba tare da ta sunce buhun ba, in ba haka ba ya sake ta. Ce yanzu to ya za ta yi? Ce ta zai ta nemi buhun gishiri ko buhun suga, sai ta saka shi a cikin ruwa ta bar shi, duk zai bi ruwan nan ya fita, duk zai iya karewa, babu komai a cikin buhu, kuma bata buɗe shi ba. Jaki da ya faɗi, mutum ya gaggata ɗaga shi, amma ina, ko kafin nan ma wato barna dai ta riga ta samu, wato asara dai ta riga ta samu. Ya ɗaga jaki, yana tashi sai ya ji bayansa da sauƙi akan yadda kafin ya kwanta a cikin ruwa. Sai jaki ya ce, "To ashe in ka kwanta a cikin ruwa sauƙi za ka samu." Saboda haka kawai da gangan an je gaba ko bai ba wani tuntuɓin da ya kawai sai sake durƙusawa sai ya kwanta. Mutumin nan ranan baƙin ciki da ya tada da jaki, an yi tafiya kaɗan, jaki sai marere ce sake kwantawa. Haka dai suka tsallaka. Sai ce, "To babu shakka wannan jakin yanzu ya samu experience ta yadda in bai ɗauki wani mataki ba, to ya daina tsallaka kogin nan da jaki." Saboda haka a nan gaba da ya tashi sai ya ɗaura wa jaki buhun kanwa. Jaki yana tafiya yana ɗaga ƙafa da ƙyar, ya hango kogi sai ya ƙara ɗaga ƙafa, yana ƙoƙarin yin Allah kawai ya kai shi abin ya samu yanan ma ya yi dana shansa. Yana zuwa ba abin da ya yi, ba abin da ya same shi, ba tuntuɓen da ya kawai sai ya kwanta a cikin ruwa don ya samu sauƙi. Ashe ta kanwa ba kamar gishiri ba ne ba, kanwa in ta haɗu ta ƙara haɗuwa sai ya zama kamar dutse. Saboda haka jaki na abun nan ya bashi, sai da abun ya sha ruwa sai ya ɗaga shi, jaki sai ya ji kamar za bayansa zai ɓalle. Ya sake kwantawa, kanwa ta sake curewa, kuma ya dinga lafta mai duka, sai da ya tashi a hakan dole sai da kai wannan kaya. To daga ranan jaki bai ƙara yadda ya tuntuɓe ba. Yawa, a zauna lafiya. To kaga a rayuwa Jaki suna cewa bi takrar ya ta'allamu al-himar, ta hanyar maimaitawa jaki ma sai ya koya. To amma su wannan, shi wannan malamin ko waɗannan malaman, su sun yi kama da jakin da ke ɗauke da kaya ne, kaya na littattafai na ilimi, amma wannan littattafan da ke tare da shi na ilimi bare masa komai ba, bare masa amfanin komai ba. Allah ya ce bi'sa masalul qawmil ladina kazzabu bi ayatillah, tir da misalin mutanen da suka ƙaryata da ayoyin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance azzalumai, wanda zaluncin suke so, ba sa nufin Allah ya shirya sai Allah ya basu. To ba nan kaɗai Allah ya kawai abu nan ya zargi malamin da bai amfani da ilimi ba. A can cikin suratu Al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala ya ce watlu alaihim.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Ya ake ciki?
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, karanta musu labarin wani wanda muka bashi ayoyin. Allah da kansa ya tabbatar da cewa wannan mutumin mai ilimi, amma matsalar fansalakha minha. Malamin na tafsir a jami'a, Dr. Mustapha Bashir Ash-Shanqiti, da ya zo ce hadhihi kalma al-insilakh, ya ce da za ka zo da wata kalmar da take da irin wannan ma'anan ka sanya ta a wannan wuri ka cire na Alkur'ani, ba za ta ba da irin ma'anan da Allah yake nufi da wannan kalma ba. Kalmar ma'anan al-insilakh wato rabuwa ne na gaba ɗaya. Ya ce kamar misali maciji yana wani lokaci yin saɓani ake cewa, wani lokaci wannan jikin nasan gaba ɗaya za ka zo ka samu wani abu a kwance ka ɗauka maciji ne, ashe kawai ya cire wannan rigan ne ya samu sabon riga. In ya samu sabon riga sai ya kunce, sai ya bar wannan kuma. To yanzu wannan wanda ya riga ya sullube ya bar shin nan, akwai wani alaƙa tsakaninsa da jikin macijin nan kuwa? Yanzu ana iya sake ɗaukan macijin nan a saka ciki a samu wani abu a mammanna ya sake komawa ya manne. To shine ma'anar insilak, rabuwa ne na gaba ɗaya. Ya ce kamar misali mutum ne ya feɗe dabba. Lokacin da aka yanka dabba akwai fatanta a jikinta, fatan nan tana jiki. Idan mahauci ya zo ya feɗe ta, ya raba nama da fata, to alaƙan da ke tsakaninsu ta ƙare wannan kan har abada, ta rabu kenan faufau. Saboda yanzu bara daga baya wani ya ce yanka min dabban nan, sai ka yanka mai dabba, da ya tafi dawa zai samu cewa ai kai fiɗa ce, ai ni ban ce ka min fiɗa ba, yanka maka kawai na ce kai a mayar min. Kuma bayan ka riga ka raba facin nan da jikin dabba, yana iya komawa? Bayan da za a iya koma. To irin wannan rabuwa shine insilah. To haka wannan malamin ya rabu da wannan ayoyin Allah ɗin na Attaura. Fa atba'ahu shaytan, maimakon fatabi ash-shaytana, a fa atba'ahu shaytan, sai shaytan sai ya bi shi.
Malamai suka ce in shaidan zai tafiya, to in mutumin nan zai tafiya, to shaidan shi ke riƙe masa jaka. Wannan ma'anin magana ana baka nuna maka irin yadda ya zama kawai shaidancinsa, yadda ya yi abu nan. Shaidan ya zama yana bibiyansa, maimakon ya zama shi ke bin shaidan, shaidan ma ke bibiyansa. Fa kana min al-ghawi, Allah ya ce sai ya zama daga cikin halakakku. Da ilimi, amma gashi ya halaka. Allah ya ce walau shi'ina, da mun ga dama, la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka shi da ilimi. Allah yana ɗaukaka mutane da ilimi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga wanda suka yi imani daga cikinku, kai waɗanda suka yi ilimi kan ma bayan ga imani ga ilimi, darajat. Allah kan ɗaga martabansu darajoji, matakai daban-daban. Allah kan ɗaga mutum da ilimi. Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kadai masu tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai, don su suka san girman Allah. Allah ya ce kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Shin wanda suka sani za su yi daidai da wanda ba su sani ba? Shin malami yana iya zama daidai da jahili? Innama yatadhakkaru ulul albab, masu hankali su ne suke wa'azantuwa da wannan. To amma ga wani da ilimi. To shi wanda waɗannan na cikin suratul Juma'a Allah ya kamanta su da jaki, wanda jaki na daga cikin ƙasƙantattu halittun Allah. Sautin sama shi ne mafi abunan.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Wannan aya tana cikin suratu Luqman ko daga cikin wato wasiyar Luqman hikima yake ma ɗansa, ya ce waqsid fi mashika waghdud min sauti, wato ka dinga iktisadi, ka dinga tafiya tsaka-tsaki, ka dinga zama a tsaka-tsaki a wajen tafiyanka, ka dinga runtse sautinka. Inna ankara al-aswati la sautul hamir, mafi munin sauti shine sautin jaki. Kai jaki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza samitum siyaha diyakati fas'alullaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan, wa idza samitum nahiqa al-himar fata'awwadhu billahi fa innahu ra'a shaytanan, aw kama qala alaihi salatu wassalam a hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar. Annabi ya ce idan kun ji caran zakara, to ku roki Allah, wato ku roki Allah falalarsa, ya ga wato mala'ika ne. Wato kwanakin baya na ji Malam Dokoro yana sharhin wannan hadisin cewa me ya haɗa zakara da kallon abunan. Ya ce su wato ainihin mala'ikun halicce su da haske ne. Shi kuma a cikin ƙwayan idon zakara akwai wani abun da yake reflecting ɗin wannan hasken. Saboda haka da wannan mala'ika ya gitta, to wannan abun zai reflecting daga cikin idon zakara. Duk lokacin da suka gitta, to wannan abun daga idonsa zai ankara da shi. Saboda yadda Allah ya halicci ƙwayan idon zakara, a cikin idon zakara akwai wannan sinadari. Ci shi zaka ce to ku roki Allah falalarsa domin ya ga mala'ika ne. Idan kuwa ya zama na cewa mutum ya ji kukan jaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum ya nemi tsarin Allah domin shi jakin ya ga shaiɗan ne. Nan ma shi Iblis an halicce shi daga wuta ne, kuma shi kuma a jikin wato idon jaki Allah ya saka abin da shi kuma in da wuta ne yana reflecting ne in akwai wuta. Saboda haka duk lokacin da shaiɗan ya gilma ko ya gitta, shi wannan abun zai reflecting a idon jaki. To da zaran da ya ga wannan sai ya yi kuka. Annabi ce to sai ku nemi tsarin Allah domin ya ga shaiɗan ne.
To wannan dabba wanda kowa yanzu a Hausance, a al'adance, aka cewa mutum, ka san dai yanzu dabba a ce mutum, kai wallahi wace wani kai, wani kai dabba ne, abun ba daɗi ko kaɗan a al'adance, duk da yake a luga shi wannan ya duk abin da yake motsi sunansa dabba. Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha. To amma a cikin don ma a cewa mutum ma dabba, don ba a specifying ba, ba a bayyana wani dabba ba, da a kira mutum a ce wane wane kai jaki ne. To yau ga malami, malamai Allah na cewa ka masalil himari. To shi wancan malamin kuma na banu Isra'ila, shi kuma fa masaluhu ka masalil kalbi, misalin sa misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas, in ka kai ɗauki a kansa ya maka haushi, in ka rabu ka bar shi ma ya maka haushi. Wannan shine misalin wani malami wanda shi ma kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce: taharatu ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalb an yaghsilahu sab'an, ulahunna bit-turab, aw riwaya ulahunna aw ukhrahunna bit-turab, aw riwaya wa akthiruhu as-saminata bit-turab. Annabi ya ce tsarkin kokon ɗayan ku in dai kare ya sa harshensa a ciki ya kaɗa, to sai ya wanke wannan sau bakwai. Na farko kan ma sai ya wanke shi da ƙasa, ko na takwas sai an wanke, sai an goge wannan kokon da ƙasa kafin a sake amfani da shi, kafin nan ne za a ce ya tsarkaka. Yau sai ga malami an siffanta shi da wannan saboda ba ruwansa da ilimi. Ko yanzu akwai waɗanda suna wato cin mutuncin ilimi. Allah ya baka ilimi, kana cikin maɗaukaka a cikin al'umma, amma za ka wani malami ya koma wai shi malami ne wai, amma ɗan KJK, kafarka jarinka tir la sowa la sowa. Ka je wajen wani ka nuna masa abun ɗinka da ka tafi ya zage ka, zage addininka. Wallahi al'azim, wannan na daga cikin dalilan da ya sa muka fitar da tsarin gidauniyar Allah kowane wata, saboda a fitarwa masallaci kitse daga wuta. Wani wanda yake da halin, amma Allah bai bashi zuciya, bai bashi zuciya ne zai taimaka wa addini ba. Wani kuma yana so zai yi, shi kuma yana kallon neransa ɗaya, neransa 10 mai za ta yi, sai bai yi ba. Lalacewan wato abunan wajen ciyarwa a harkar addini, in ka duba sai ga lalacewan gaskiya ya yi nisa da yawa. Yaushe za a ce masallaci a tara mutum 2000 a cikinsa, a bi ana neman taimako da fallasau, sai a ga mafi yawancin kuɗaɗen da suke ciki naira 10 10 yana naira 20 20. Sai ka ga sati guda an nemi taimako, wasu a ce an samu naira 800, naira 1000, 1300. Ranar da aka ce an samu naira 2000, subhanallah, ranar ai an yi ciniki masallaci, masha Allah, imani ya kawo. Al-imani yazidu bi ziyadatil a'mal. Ko ba halin ne kawai ba, na yi sallah a masallacin Dr. Mansur Sokoto. An yi sallah dab da wato abunan juma'a na ƙarshe kafin sallar layya. Yake cewa ƙungiyar Izala ta aiko ta ce tana son a bata taimakon fatu. Ya ce to jama'a, muna so a kawo taimakon fatun. Ya ce amma in an kawo ba Izalan za mu bawa, saboda kun san ma muna da ayyukan da za mu yi. Ya ce amma kun gani kullum ana neman taimako, duk taimakon da ake nema a sati baya wuce naira 3000. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manya manyan mutanen nan a ce ni na ɗauka mu ne nan kawai, a ce irin masallacin Dr. Mansur Sokoto da bakinsa, wa shaida shahidun min ali, kai shi ne ma ya shaidan da kansa, ba min ali ba, bi nafsihi, wa shaida shahidun bi nafsihi. Ya ce wallahi a sati sai a nemi taimako ba samu abin da ya fi naira 3000. 3000 ne za ta yi? Mutum ɗaya bai ba da wannan?
Shi yasa muka ce Allah ya sa cikin ikon Allah wata rana muka yi, na yi sallah a waje, na ga dandazon mutane har za a kabbarta, sai ga wannan agaji al zai kabbarta. Na ja hannunsa, na ce imin wani aiki ce, sai kuma ya sa takalmansa. Na ce ƙirga min yawan sahunmu, sahun masallacin na ƙirga mana shi. Ya ƙirga, sai ya kawo min shi a rubuce, sahu 39. Ce sahu 39, kowane sahu a ba a yi ba, tun daga bakin titi ake yin sahu har gaba da masallacin, cikin azuzuwan nan duk sahu ne, har gaba da nan sahu ne. Sahu 39, ba sahun da ya gaza mutum 50. In kai 50 sau 39 sai baka 1950. Yau inda kowa yana kawo masallaci naira goma goma, naira goma goma, ko yaro ƙarami ka saya masa abun naira 10 ba isansa zai yi ba. Abu ɗaya ne zai ishi yaro na naira 10, shi ne abu na jakar fiya wata ita kadai ce za ka sama yaro na naira 10, ko biskit ka sama naira 10 da zai ishe shi ba. A ce a sati a ba yaro naira 10, uban shi ma ya kuɗin nairansa 10 ya bayar. In an yi haka da mu samu naira 1,900 a 19,500 approximately. Za mu samu naira 20,000 a duk sati. A duk wata za mu samu, in ana ba da naira goma goma, za mu samu naira 80,000. In naira biyar biyar muke bayarwa, imanin bai kuma ba da naira goma goma ba, za mu samu naira 40,000 a wata. Amma yaya aka yi muke samun naira 1,200 ko da 300? Wannan shi yasa muka canja tsarin, muka ce to ba za mu sake mu a masallacin mu karɓan taimako ba sai sau ɗaya a wata. In da ka ga matsa maka kullum satin, to yanzu mun yi tsada mu ma taimakon ma mu yanzu sai a wata za muke so. In ya wuce wata ba ka riƙe kayanka. In kuma muka ce in kuma kana so kai sadakan nan, kai dole kana saba sai kai sadakan nan, wallahi sai dai ka ɗauko da kanka, wato da kanka ka kawo ka miƙa, amma ba dai mu je ka sake ganin in agajin mu suna bi suna neman taimako ba. Alhamdulillah, Allah ya sama abin albarka. Daga watan 8 zuwa watan 4 mun samu kuɗi ya kai naira dubu, approximately za a ce mun samu ya fi naira 300,000. Amma dama ƙa'idar shi ne mu ɗauki kashi biyu mu bawa kuma ƙungiya kashi ɗaya saboda ayyuka na abin. Aƙalla muna da ya kai naira 210,000. Don me? Domin a samu yadda za a cire kaskanci a masallaci. A yanzu kan ana nuna masallaci shine a wurin da ya fi ko'ina daraja a duniya, amma yanzu masallaci har a wajen musulmai shine wuri wanda ya fi kaskanci. Abin takaici, wata rana muna tafiya da limamin Kado Estate a Abuja, ta da wani abokina da muke karatu, Allah ya ji kansa, na samu labari kwanan cewa Allah ya masa rasuwa. Mun je muna cikin kamar muna cikin Maitama, sai limami yake ce ma abokin nawa, kaga lokacin da Nasir El-Rufa'i ya zo yake gwamnan Abuja, ya ɗauko taswira na Abuja, ya ga duk inda aka sa ka'ida cewa nan abu kaza za a yi, ya ga ba abun kaza aka yi ba, ko me aka yi zai rusa shi saboda bi ka'ida. Ya ce abun takaici, dama da aka yi taswiran Abuja an ba da wato me yake da suna, wurin masallaci, an ba da wurin da za a yi coci, an ware wurin da za a yi kasuwa, an ware inda za a yi irin kalan gida kaza, can an ce wuri kaza za a yi, nan lambu za a bar da wurin ne kawai a sa a shuka ya itace da waye da sauransu. Kafin a dawo sai da aka yi taswiranta. Ya ce aka ba wa masallatai filayensu. Abun takaici, musulmai su suka sai da wannan filayen, ba su ba masallaci ba. Sai ya zama da cewa masallatan musulmai sun koma suna yi a filin gwamnati, while an ba su wurin da za su yi masallaci. Su kuma waɗanda ba musulmai ba, da aka ba su filin su suka riƙe kayan addini, la yaqtadi minhu ahad. Wannan irin lalacewa ne. Sannan bayan ya yi haka sai ya sake ɗaukan tabarun sai to ina filin masallaci? Ya zo shi ba ruwansa kawai, da ya duba ya ga abin da aka ce a yi nan kaza ne, ba masallaci ba ne, sai ya rusa. Sai ce to bayan an ce to ina filin masallatan nan kuma, duk wanda ya saya to ya sayi banza. Haka shi ma sai sake zuwa ya rusa, yadda shi limamin Kado Estate yake faɗa mana. Abun bakin ciki, lokacin da za a gyara masallacin Abuja, wai ciyaman ɗin wannan kwamitin wai shi ne General Olusegun Obasanjo.
Shi ne wai ciyaman ɗin gyaran masallacin. Wai don me yasa ya ce shi zai riƙe wannan abun? Wai saboda ya tabbata idan kuɗin masallaci ya shiga hannun musulmai, cinyewa za su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani lalacewa ne. Ya aka musulmi ya dawo haka? Ya aka musulmi ya dawo haka? Addini ma bai wuce ka masa abun nan ba, za ka ci har rabon addini za ka ci. To alhamdulillah, a wannan karon watan da ya wuce Allah ya jarabe mu, ba mu samu ba saboda wannan corona, ba mu yi sallan juma'a ba, saboda haka ba mu karɓi taimako ba. Kuma ga sha ya nuna cewa wala Allah ma kuma na gaban ma ba samu za mu yi ba. Amma dai insha Allah ta'ala mutane za su zo, za su ci gaba. Kuma dama shekara ɗaya muka ce tukuna za mu yi, mu ga abin da muka tara. Kuma insha Allah ta'ala za mu kai labari. Shi yasa ran tashi alƙiyama ya inganta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farko wanda za a fara yi musu hisabi mutum uku ne. Hisabi mutum uku za a fara hisabi. Amma wato farkon wani abin da za a yi hukunci kuma daban. Wannan kar ka ɗauka wannan a hadisi ka ce an samu tuka wannan wanda za a fara musu hisabi. Daga cikinsu akwai malami. Allah zai tayar da malami ya ce, ya malam, ya ce, ya amsa, ya ce, ya Ubangiji na, ce na malam, na baka ilimi. Ya ce, Allah ka bai ilimi. Ce tun na baka ilimi, mai kai da shi? Ce na yi ta karantarwa don ɗaukaka, don addinin ka ɗaukaka. A filin alƙiyama gaban kowa da kowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da siddiƙai da salihai da shuhada da sahabbai da kowa, a filin kowa na nan, sai Allah ya ce, malam, ƙarya kake. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a unguwan ku kai magana wajen ƙarya ta ka, kaji kunyan da zaka ji ba ƙarami ba ne, balantana ce a gaban kowa a filin tashin kiyama. Malam, ƙarya kake, ka dai ilimi ne don a ce kai malam ne. Ko an faɗa, mala'iku sai a ce su wuta da shi. A kawo Alhaji wanda bai don Allah ba, shi ma Allah ya masa ni'iman, ya gane ni'iman, me kai da shi? Ya ce na yi ta, babu wani wurin da aka aiki addini ke neman ɗaukaka face na ciyar. Allah ce ƙarya kake, nan ma a yi wuta da shi. A kawo jarumi, shi ma ƙarshinta a yi wuta da shi. Allah ce to tir, bi'sa mathalul qawmil ladina kazzabu bi ayatillah, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce:
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am. Wala yatamannawna.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين.
قل إن الموت.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce, kul ya ayyuhal ladina hadu, ka ce ya ku waɗanda suka zama Yahudawa, ya ku waɗanda suka Yahudance, in za'amtum, idan kun raya, annakum awliya'u lillahi, cewa ai ku ne wato masoya Allah, ko Allah yake so, nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah kamar yadda kuke faɗa a bakin ku kazamai, mu Allah ke so. To ai ya kamata masoyi ya yi kwaɗayin gamuwa da masoyi. Fa tamannawul mauta, to sai ku burin mutuwa, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi. Suna haka, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة أشركوا.
Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Na'am.
والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce wallahi da aka same su ne suka fi kowa wato kwaɗayin rayuwa. Ɗaya daga cikinsu yana ma fati, yana burin a ce wai an rayar da shi alfa sanatin, ya yi shekara 1000. To ba ma dubu ba, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha, ya zama nawa? Dubu nawa? 3000. Alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Saboda haka Allah ya ce wala yatamannawnahu abada, ba za su taba neman mutuwa ba har abada. Bima qaddamat aydihim, saboda abunda hannayensu suka gabatar, saboda abunda suka aikata na sabo. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne ga wanda suke azzalumai. Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, ga ya musu wannan mutuwa da kuke guduwa mata, kuke ta ƙoƙarin sai kun gudu, ayya ba makawa sai an mutu. Mawaƙi ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghayrihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Duk wanda bai mutu da takobi ba zai mutu da wani takobi. Wani ya mutu, wani yana cin abinci ma zai mutu in kwana ya kare. Saboda haka wannan mutuwa ba makawa wanda kuke guduwa mata, fa innahu mulaqikum, to za ta gamu da ku. Malam Usaimin alaihi rahmatullah ya ce wannan ayar ta fi tsoratarwa akan waccan ayar da yake cewa aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Aina ma takunu, Allah ce duk inda kuka kasance, yudrikkumul mautu, mutuwa za ta riske ku. Kaga wannan kamar mutum yana ta cika gudu ne, yana ta gudu, za ta iso shi ta kama shi. To amma ya ce wannan cewa aka ba ma za ta iso shi ba ne, sai ya yi gudu ya je ya same ta tana jiransa, inda yake gudun sai dai same ta a can. Ba na kawo ta hikaya ba ko wani da ya tarihi da ya yi isti'nasi da shi bai da isnadi, abunan ne, Isra'iliyat ne, cewa Annabi Sulaiman wata rana tare da wani mutum, lokacin ana abunan mutuwa ta shigo fadar Annabi Sulaiman, sai ta kurama wani mutum ido, tana ta kallon shi, tana ta kallon shi. Mutumin nan sai matsa kusa Annabi Sulaiman ya ce ni fa bai da wancan ba, ni gaskiya abin da nake so a ɗauke daga Palestine ya ce a kai shi ƙasar India. Shi kawai su baya son ganin wannan, bai gamsu waye bai gamsu da shi ba. Annabi Sulaiman ya ce shi kenan, maza maza aka tayar da iska suka kai shi. Ashe shi wannan mala'ikan Allah ya nuna wasu gashi ya ga alaman cewa mutumin nan kwanansa ya ƙare, kuma inda Allah subhanahu wataala ya ce zai karɓe shi ba nan ba ne, kuma gashi a nan shi ne kura kai yana ta kallon shi, wai to yanzu ya inna wa'adallahi kuma haqq, alƙawarin Allah gaskiya ne. Yanzu to shi zai je can wannan wurin inda ya je can a ji ɗauke shi, ga lokaci kuma ya ƙure. Nan take aka shiga iska maza aka kai shi, yana isa shikenan mala'ika shi ma ya isa, shikenan lokacin ma shi ma ya isa, lokacin ya cika. Ya ce to kai so ko to bani. Fa innahu mulaqikum. Allah ya ce aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin gidaje wanda suke benaye wanda suke madaukaka. Ka je Burjul Khalifa a Dubai wanda yake cikin ruwa, wanda ni dai ban san yawan benayen ba, amma dai na gani Al Jazeera ɗan jarida yana ya ɗauko rahoto daga hawa na 124, kuma da ya tashi sai ke cewa wannan shine hawa wanda aka iya inda aka yarda ɗan jarida cewa ya da gurin ba zai wuce sama ba, ya kiya wani gano suka rage ba, saboda daga nan ne zai iya ɗaukan komai da kamaransa. Bayan nan kyamaran da zai ɗauki abin yadda ya kamata ba. To ko can kaje mutuwa je ta ɗauke ka, wani a cikin jirgi ake ɗaukan ransa.
Shi ba ma a ƙasa nan ne Allah ya sa kwanansa ya ƙare ba, sai ya fire sama a cikin jirgin a shiga da shi, kuma ba za a fito da shi ba, kuma ba jirgin ya yi haɗari ba, kwanansa ne suka ƙare, kuma a can dama Allah ya ce kwanan zai ƙare. Saboda haka fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Sannan za a dawo da ku zuwa ga alimul ghaib, masanin abin da ke koye, wash shahada, da abin da ke bayyane. Wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Shi wani mutum, kada mutum ya yaudari kansa ce bari ya ɓuya saba ma Allah. Da ɓuya da bayyane duk ɗaya ne, sai dai wanda ya ɓoye ya yi saƙo laifinsa bai kai na wanda ya bayyana ba. Don Allah ya ce la yuhibbullahu jahar
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
To Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka saurara, abin da kuma muka faɗe shi ya zama daidai, to tawfiki ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah muke roƙo Allah ya mana tarayya a cikin ladansa. Abin da kuma muka faɗa ya zama kuskure, to mahallin ne. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, ni da na faɗe shi ya gafarta mini, ko kuma Allah ya shafe shi a cikin zukatanku. Sannan wannan annoba muna ƙara kaskantar da kanmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, muna masu tawassuli da wannan ayoyi da muka karanta da sauran ayoyin da ake karantawa a ko'ina a faɗin duniya, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ka yaye mana wannan annoba, mu koma mu ci gaba da gabatar da ibadodinmu a wuraren da muka saba. Ayyukan da muke gabatarwa a cikin wannan wata da wajen wannan wata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala na alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Wallahu waliyut tawfiq wal hadi ila sabilir rashad. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.